Jama'a, barkanmu da sake haɗuwa cikin wannan sabon bidiyon. A wannan bidiyon na zo mu yi magana ne akan programming. Menene programming? Programming gabatarwa ne zuwa ga duniya da take tafiyar da rayuwa ta zamani. Wannan shirin shiri ne da zai baka damar yin magana da kwamfuta, ko kuma a ce shirin da zai baka damar fahimtar yadda ake gina fasaha da ke amfani da ita a kowane rana, da kake amfani da ita a kowane rana. Idan aka ce programming, me ake nufi? Ya kamata a ce idan aka ce programming, direct kana da abin da zuciyanka za ta gaya ma. Menene programming a sauƙaƙƙen harshe? Programming shine tsarin ba wa kwamfuta umarni ta yadda za ta gudanar da wani aiki ko wani abu, kamar yadda mutum yake da buƙatar harshe don sadarwa ko don yin magana a fahimce ka. Kwamfuta ma tana da buƙatar lambobi ko a ce doka, dokoki, code kenan, don fahimtar abin da kake so ta ma ko ta yi. Take so ta ma ko ta yi. Misali, za ka danna ma kwamfuta A, to kai tunani ta yaya ta gane cewa A ka danna? To ta hanyar programming kenan. Muhimmancin programming a gurinmu a yau. Innovation, innovation, menene innovation? Ƙirƙirarren sababbin hanyoyin magance matsaloli a duniya. Sai na biyu, sana'a, samun damar aiki a manyan kamfanoni a duniya. Sai na uku, automation, sauƙaƙe ayyuka masu yiwuwa gaske, masu wahalan gaske kai, sorry. Automation ba sauƙaƙe ayyuka masu wahalan gaske ta hanyar na'ura. Dole sai da programming ne za a iya cimma abubuwan nan guda uku. Sai kuma nau'ikan programming. Wasu irin nau'ikan programming muke da shi? Akwai harsuna daban-daban don aiki daban-daban. Kowane aiki za ka yi, akwai harshe na kwamfuta da za ka koya domin wannan aikin. Shi ne ake cewa program. Kaɗan daga cikin wanda muka fi amfani da shi ko muka saba yi yau da kullum shine web development, data science and mobile apps. Web development shine misalin website ɗin da muke shiga muke yin amfani da shi yau da kullum, kamar Google is a web ne. Ko browsing ko shiga website ɗin makaranta, duk ana ce musu web. Web ana nufin website. Da me ake haɗa su? Akwai yarurrukan da ake haɗa su kala-kala. Ɗaya daga cikin yaren ana ce mai HTML, CSS da JavaScript domin gina website. Sai kuma aka ce data science. Data science, bayanai. Shafin data science shine bayanai, kimiyyar bayanai ba domin bincike da dai wasu abubuwa. In dai abin da ya shafi bayanai ne, ana koyan yare mai suna Python da kuma R. Shine ana koyan waƴannan yarukan guda biyu ne domin zurfafa bayanai, zurfafa kai, sorry, bincike akan bayanai. Sai mobile apps. Mobile apps shi kuma application ne da muke amfani da shi yau da kullum a waya. Shine mobile app. Domin koyon wannan yaren akwai wasu yaruka da yawa, amma waƴanda suka fi sanuwa shine Swift da Kotlin. Sai kuma muka tsallaka muka zo kayan aikin da kake buƙata domin koyon programming. Kana da buƙatar laptop ko desktop ko wayar hannu. Sai kuma aka ce code editor. Code editor shine inda za ka iya yin programming. Daga ƙarshe kuma sai ka nemo internet, wato data, domin yin haka. Amma Abu guda biyun nan su ne mafi muhimmanci: kwamfuta ko desktop ko laptop ko waya. Yadda ake fara koyon programming: ana zaɓen harshen da za ka fara koya first. Sai kuma aka ce ka yi aiki tuƙuru. Sai gina ayyuka, misali practical. Ba wai kawai za ka ringa koya ba ne ba ka gwaji. Yauwa. Sai aka ce hanyoyin da za ka bi domin ka koyi programming. Koyon programming. Koyon programming yana da hanyar da tafi dacewa domin koya. Sai aka ce menene makaranta ko darasi da kan darasi irin kamar misalin YouTube channel. Ka zo ka koyi abu, ba wani abun da babu a nan, musamman ma na programming, sai dai baka tsaya ka koya ba. Sai kuma aka ce akwai ƙalubale da sirrin nasara a cikin koyon programming. Na ɗaya shine haƙuri. Programming yana da buƙatar lokaci da jajircewa. Sai na biyu aka ce gwadawa. Ba wai kawai ka ce ka koyi programming, eh ka koya ba ko ka rubuta a littafi. A'a, ka gwada, ka gwada, ka ringa yin practice. Shi yasa aka ce kafin ka fara koyon programming dole ya zama ko ya kasance kana da kayan practice, kayan da za ka ringa gwadawa da su. Sai kuma aikinmu na kusa da ƙarshe, ko mu ce na ƙarshe, na kusa da ƙarshe ko na ƙarshe, shine ayyuka a duniya na programming da yake taka rawa, shine web app, mobile app, data analysis, sai security. Nan gaba za mu yi abubuwa masu muhimmanci akan programming, za mu koyar da abubuwa da yawa akan programming. Tambayoyinku, amsoshinku. In kana da tambaya, ka yi a comment section domin mu amsa ma. Ina roƙonka da ka danna like, ka yi sharing a sauran 'yan uwa su amfana kan wannan darasi namu. Idan yau ne farkon zuwanka, ina roƙonka da ka danna mun subscribe, ka min liking a bidiyon nan. Na gode.